So a zuciya ya yi zama. Sun yanke shawarar aure, dangi sun na ambatu ya girma.
Auren mutum da aljan.
Sun tuba, an yo biki, sau da ɗakin mijinta za ta yi hidima.
Auren mutum da aljan.
Shekara ta farko da aure ta shiga laulayi, tana shan fama. An tabbatar da juna biyu ya yi wata 7, ciki ya girma.
Auren mutum da aljan.
Ba wai a nan gizon ke sakar ba, taho muje da kai har ke ma.
Auren mutum da aljan.
Likitan ta yayi bincike ya gagara fayyace ciki ba dama. A cikin watan 9 tana kwance bacci take kamar ta suma.
Auren mutum da aljan.
Naƙuda ta faro mafarki har ta haifi jinjirar ta Azima.
Auren mutum da aljan.
Da gari ya waye ta farka ba ɗa ba ciki, batu mai girma. Hankalinta ya tashi, ta gaza kwance bare ta sami iko na zama.
Auren mutum da aljan.
Likitoci sun tabbatar ta haihu a bincikensa hagu da dama.
Auren mutum da aljan.
Babban abun firgicin da yake zariya kamar ya sa ta yi hauka. Kullum da ta yi bacci za ta hangi diyarta har ta yi mata wanka.
Auren mutum da aljan.
Sannan ta shayar ta duk a mafarki sun adaba in ta farka.
Auren mutum da aljan.
Boka ta kai wa kuka, ya faɗa mata aljanu suke raɓarta. Sannan ya ba ta garin magani ta zuba a kan gadon barcinta.
Auren mutum da aljan.
Sharaɗi idan ta kwanta kar ta yi bacci, akan hakan ta aminta.
Auren mutum da aljan.
Da dare ya tsala mijinta shiru dai bai shigo ba har ta kwanta. Sauti ta fara tsinkaya da tafiyar mutum ana yin kuka.
Auren mutum da aljan.
Sannan a buɗe ƙofa a rufe, ba ta ganin mutum ko iska.
Auren mutum da aljan.
Haka ta yi ta firgita duk a daren har sai da alfijir ya haska. Ta yi sammako gurin boka duk ta sanar da shi batun na hakika.
Auren mutum da aljan.
Ya ba ta layu guda uku tare da sharaɗi ya umarce ta.
Auren mutum da aljan.
Bi za ta binne a gashin kanta, guda ta.